Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiyar ta yau Alhamis, 30 ga watan Maris, shekara ta 2023.
Mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris, a ranar ƙarshe ta ziyarar kwanaki 3 da ta yi a ƙasar Ghana, ta gudanar da wani taron tattaunawa kan ƙarfafa tattalin arzikin mata a ƙasar, tare da jaddada ƙudurin gwamnatin Amurka kan batun ci gaban mata a nahiyar Afirka baki ɗaya. Muna kuma da rahoto kan ci gaba da kai hare-hare kan jama'a a sassa daban-daban da ake fama da shi a jihar Nejan Najeriya. Muna kuma ɗauke da karatun Alkur'ani mai tsarki da kuma labaran wasanni daga Ghana. Amma kafin nan, ga Murtala da labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum, da fatan a sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Wakilin hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Mozambique, Samuel Chikwera, ya ce 'yan gudun hijira da ke arcewa daga sassan da yaƙi ya ɗaiɗaita a makwabciyar ƙasar Congo suna ƙara ta'azzara ayyukan jin ƙai a arewacin ƙasar ta Mozambique. Jami'in na Majalisar Ɗinkin Duniya ya faɗa wa Muryar Amurka a wata keɓantacciyar zantawa a yau Laraba cewa a yanzu hukumar na buƙatar ƙarin kuɗaɗe domin kula da masu neman mafaka da ke ƙara kwararowa, ƙari ga 'yan gudun hijirar da aka riga aka tsugunar da su da kuma 'yan gudun hijira na ita kanta ƙasar ta Mozambique.
They are coming from the Kivus, North and South Kivus, which is still in conflict as we speak. So their situation is still far from the solution.
Ya ce suna zuwa daga Kivu ta Arewa da Kivu ta Kudu, waɗanda duk suke cikin tashe-tashen hankali a daidai lokacin da muke wannan zancen. Saboda haka yanayinsu ya munana. Muna da wasu da aka karɓa, muna da wasu kalilan a Maputo da Beira da Tete. Munanan arangama tsakanin ƙungiyoyin mayaƙan sa kai da dakarun gwamnati a lokaci-lokaci suna tilasta dubban mutane ficewa daga gidajensu a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Shugabar ƙasar Taiwan Tsai Ing-wen ta ce duk wani matsin lamba daga waje ba zai hana tsibirin mai cin gashin kansa mu'amala da sauran duniya ba. Tai ta yi wannan furucin ne yau Laraba jim kaɗan kafin ta tashi a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Taoyuan da ke Taipei domin kai ziyarar aiki a Guatemala da Belize. Ta faɗawa manema labarai cewa Taiwan tana cikin kwanciyar hankali da ƙwarin gwiwa, yayin da kuma ba za ta iya jurewa ba, amma ba ta takalar faɗa. Ta ƙara da cewa Taiwan ba za ta wato za ta tabbatar da wanzar da halayyar walwala da kuma demokuraɗiyya. Ziyarar ta Tai ta tsawon kwanaki 10 a makwabtan ƙasashen tsakiyar Amurka za ta hada da biyawa a birnin New York kan hanyar ta zuwa Guatemala da kuma Los Angeles bayan ta dawo kafin ta isa gida. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya jaddada muhimmancin yaƙi domin kare birnin Bakhmut da ke gabashin ƙasar. Yana mai shaidawa kamfanin dillancin labarai na Associated Press a jiya Talata cewa galaba kan Ukraine a can zai iya haifar da matsin lamba daga al'ummar ƙasa da ƙasa da wasu a cikin Ukraine da su sasanta da Rasha. Zelensky ya ce ba za ta shiga duk wata wato Ukraine ba za ta shiga duk wata tattaunawar zaman lafiya da Rasha ba har sai dakarun ƙasar ta Rasha sun fice baki ɗaya daga dukkan yankunan ƙasar ta Ukraine. Tun sa'ad da Rasha ta kaddamar da cikakkiyar mamayar tata a shekarar da ta gabata, ta yi ikirarin mamaye yankuna huɗu na Ukraine a wani yunkuri da baki ɗayan babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da shi a zaman wanda ya saba doka. Kasashen yammaci dai na ganin rashin wani babban muhimmanci ga Bakhmut, suna cewa don Ukraine ta rasa wajen ba zai yi wani babban tasiri ba ga daukacin yaƙin. To sai dai Zelensky ya faɗa wa kamfanin na AP cewa kowane sashi na yaƙin yana da muhimmanci. To kuna shan waɗannan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumar tsaron farin kaya ta Azerbaijan ta faɗa a yau Laraba cewa tana gudanar da bincike kan wani harin ta'addanci bayan da aka harbi wani ɗan majalisar dokoki mai tsatsauran ra'ayin ƙin jinin Iran, aka kuma yi masa rauni a gidansa. Hukumar tsaron ta faɗa a wata sanarwa cewa an kwantar da ɗan majalisar Fazil Mustapha a asibiti sakamakon raunin da ya samu a kafaɗarsa da cinyar kafarsa sa'ad da aka harbe shi da bindiga a jiya Talata. Sanarwar ta ce rayuwarsa ba ta cikin wani babban hatsari, yayin da kuma aka buɗe wani binciken aikata babban laifi domin gano waɗanda suka aikata wannan lamarin. Shafin yanar gizo na kafar yada labaran Azeri News ya rawaito Mustapha mai shekaru 57 yana faɗa a lokacin da yake asibiti cewa An harbe shi da harsasai biyu yayin da yake tuka mota zuwa shiga garejin gidansa. Hukumar tsaron ƙasar ta faɗa a sanarwar da ta fitar cewa Mustapha ya yi suna sosai akan tsatsauran ra'ayin kai Iran, makwabciyar Azerbaijan daga kudu. A ƙarshe kuma, gwamnatin ƙasar Zimbabwe ta soma tuntuɓa da tattaunawa a faɗin ƙasar dangane da yiwuwar soke hukuncin kisa kan mutanen da aka sama da laifin kisan kai. Gwamnatin ta ce ta rattaba hannu kan yarjejeniyoyi na ƙasa da ƙasa da dama, wanda hakan ya sa tilas za ta tambayi 'yan ƙasar ko suna son ci gaba da kisa a zama hukunci kan mutanen da suka aikata kisan kai ko kuma cin amanar ƙasa. Da alama kuma 'yan ƙasar ta Zimbabwe suna da ra'ayoyi mabambanta kan lamarin bisa tarukan da aka gudanar na jin ra'ayoyin jama'a. Faston Mangezi, wani manomi, ya ce babban muhimmin abu shine hana wanda aka samu da laifin kisan kai ci gaba da zama a cikin al'umma. Don haka ba sai an rataye su ba, a yi musu hukunci kawai da zai hana su komawa rayuwa kamar kowa. To sai dai Godfrey mai shekaru 39 shi ko cewa ya yi, idan mutum ya kashe wani, tilas ne a rataye shi har lahira. Muna samun matsaloli da dama na waɗanda suka yi kisan kai suna barin gidajen yari su koma a cikin al'umma su kuma aikata irin laifin na kisan kai.
Kai da Murtala Faruk Sanyi na da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To kamar yadda kuka ji a farkon shirin, mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris a ranar ƙarshe ta ziyarar kwanaki 3 da ta yi a ƙasar Ghana ta gudanar da wani taron tattaunawa kan ƙarfafa tattalin arzikin mata a ƙasar tare da jaddada ƙudurin gwamnatin Amurka kan batun ci gaban mata a nahiyar Afirka baki ɗaya. Daga Accra, babban birnin Ghana, ga rahoton da wakilin muryar Amurka Idris Abdallah ya sake haɗa mana.
Kamala Harris ta gana da wasu mata 'yan kasuwa biyar daga fannoni daban-daban da suka hada da fannin magunguna, noma, yanayi, tattalin arziki da al'adu. Hakan ya zo daidai da sanarwa alkawarin tallafin dalar Amurka biliyan 1 don taimakawa wajen cike gibin da ake samu tsakanin jinsi a fannin yanar gizo a nahiyar Afirka da kuma taimakawa mata su ƙara shiga cikin harkokin tattalin arziki.
I am pleased to announce here with these leaders that the Bill and Melinda Gates Foundation, together with our administration, will establish the Women in the Digital Economy Fund, which is a $60 million global fund.
Ina farin cikin sanar da ku a nan cewa gidauniyar Bill da Melinda Gates tare da gwamnatinmu za mu kafa mata a cikin tattalin arziki na dijital da dala miliyan 60 daga asusun duniya, wanda za su magance damar ilimin dijital da magance rashin daidaiton jinsi. Kuma gidauniyar Gates za ta zuba hannun jari na miliyan 40 domin tallafa wannan burin. Kamala Harris ta kara da cewa,
Beyond this commitment, I am also pleased to announce a series of other significant private sector commitments alongside U.S. government efforts.
Bayan wannan alkawarin, ina farin cikin sanar da wasu jerin alkawuran wasu kamfanoni masu zaman kansu dangane da ƙoƙarin gwamnatin Amurka. Gaba ɗaya wannan jarin yana wakiltar sama da dala biliyan 1 da aka ware don ciyar da mata gaba a nahiyar Afirka. Wannan jarin ya fito ne daga kafofi da suka shafi fannin fasaha da masana'antun kiwon lafiya. Ta ce hannun jarin da na zayyana, mun yi imani za su taimaka wajen samar da makoma inda ba a yi wa mata adalci ba, amma suka ci gaba da sa himma, da inda mata ke da damar yin shugabanci, kuma nan gaba inda ba za a sami shinge ga mata wajen shiga harkokin tattalin arziki, inda za su iya samun 'yanci daga tashin hankali da kuma samun daidaito kiwon lafiya da ilimi. Maryam Bawa 'yar jarida ce a nan birnin Accra, kuma ta yaba da wannan tallafi da ya fito daga ƙasar Amurka.
Gaskiya kam wannan kuɗi da mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta zo ta bayar na dala biliyan 1 ga domin tallafawa mata, to gaskiya ba ƙaramin taimako zai yi ba. Duba da yadda yanzu gaba ɗaya ana zamanantar da ilimi, musamman ma dai na kimiyya da fasaha da kuma ilimin kwamfuta. Wannan duka gaskiya zai taimaka sosai da sosai, saboda wannan Wa'annan wurare wurare ne da aka riga da aka bar mata a baya. Shi yasa samun tallafi haka da taimako, musamman ma dai daga ƙasashen waje, zai taimaka sosai wajen ganin cewa an daidaita al'amuran mata ɓangare, saboda dama wannan gibi ne da har yau an kasa rufewa.
Yayin da take ziyarar aiki a Ghana, Kamala Harris ta ba da sanarwar bayar da tallafin dala biliyan 100 don taimakawa wajen magance barazanar ta'addanci da rashin zaman lafiya a ƙasashen Benin, Ghana, Guinea, Cote d'Ivoire da Togo. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
Madalla, an gaishe ka Idris Abdallah Bako da wannan rahoton. Bari kuma mu nufi Najeriya, inda 'yan bindiga ke ci gaba da kai har-hare kan jama'a a sassa daban-daban na jihar Neja. Wannan al'amari dai ya sa mazauna wasu yankunan karkara inda lamarin ya shafa ƙara shiga cikin wani yanayi na tashin hankali. Wakilin Muryar Amurka da ke Minna, Mustapha Nasir Batsari, na ɗauke da ƙarin bayani.
Duk da yanayi na ibadar azumin watan Ramadan da al'ummar musulmi ke gabatarwa, a yanzu haka 'yan bindiga na ci gaba da aukawa jama'a a sassa daban-daban na jihar Niger, Najeriya. Wannan al'amari dai ya sa mazauna wasu yankunan karkara inda lamarin ya fi kamari shiga cikin wani yanayi na tashin hankali. Wani mazaunin garin Kuimo ta ƙaramar hukumar Mariga ya ce tun a ƙarshen makon da ya gabata ne suke cikin wani yanayi na tashin hankali, domin kuwa ko a lokacin da muke magana da shi suna kan tsauni a sakamakon musayar wutar da ake yi a tsakanin 'yan bindigar da kuma sojojin Najeriya.
Muna saman tsaunuka.
Kun haye tsaunuka?
Dole, ko yaƙin duniya iyaka kenan.
Amma dai ba asarar rayuka dai na mutanen Kuimon ko?
Yanzu dai ba mu sani ba, don halin bindigan nan yayi yawa, an kai awa 1 ana abu guda.
A garin Adunu ta ƙaramar hukumar Fayo kuma al'ummar garin ne ke cikin tashin hankali bayan samun labarin cewa 'yan bindigar sun hallaka mutane shidda daga cikin mutanen garin kimanin 50 da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su a cikin makon da ya gabata. Alhaji Bakana shine sarkin Hausawan garin na Adunu, ga abin da yake cewa.
Adunu ɗaya aka kai, sauran mutane huɗu ko biyar ne zama shida, sai aka jefa su a rami. Mutane suke hannun su yan Adunu mutum 53. Sai da addu'a tsakani da Allah, gaba ɗaya mun ba mu bacci. Sai gwamnati ta shigo ta taimaka. Ba jami'an tsaro ko ɗaya da suka zo har yanzu.
Alhaji Aminu Ibrahim shine shugaban karamar hukumar ta Fayoko, ya ce hukumomin jihar Niger na ƙoƙarin ɗaukar matakai na shawo kan wannan matsala da ta daɗe ana fama da ita.
A kan gaskiya akwai tashin hankali a wannan gefen Adunu da Ishau da kuma Kwagana. So muna nan muna iya duk abin da za mu yi, abin da za mu iya mu samu a local government, abin da mu kuma za mu iya mu tara a individual level yanda za a yi free ɗin wayansu.
To kawo lokacin haɗa wannan rahoto dai ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Niger akan wannan al'amari ya ci tura. Haka zalika ita ma gwamnatin jihar Niger ba ta yi ƙarin haske ba a kan lamarin, amma a gefe guda malamai masu gudanar da tafsirai albarkacin wannan wata na Ramadan a nan jihar Niger na ci gaba da addu'o'i na musamman domin samun sauƙin wannan al'amari albarkacin watan na Ramadan. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha Nasir Batsari. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye daga nan birnin Washington DC. To har yanzu muna Najeriya, inda kwamitin Majalisar Wakilan Ƙasar ya yi zama don karɓar shawarwarin jama'a kan ƙudurin kafa hukumar kula da almajirai da ke garabaran bakan tituna, musamman a arewacin ƙasar. 'Yan majalisa 17 ne suka ɗauki nauyin ƙudurin domin kammala shirya shi don samun amincewar majalisar mai ci ta tara gabanin kammala aikinta a watan Yuni mai zuwa. Ga rahoton da wakilin Muryar Amurka da ke Abuja, Nasiru Adamu El-Hikaya, ya haɗa mana.
Mutane daga ɓangarorin addini, ilimi da ƙungiyoyin kare haƙoƙin yara sun gabatar da jawabai da mika takardun mara baya ga kafa hukumar don kula da yaran da ke zama cikin yunwa, rashin muhalli mai kyau da sutura.
Duk da wasu sun soki lamirin kudirin da cewa tamkar ya shafi almajirai musulmi ne kadai, masu gabatar da kudirin sun ce kowane yaro na da haƙƙin samun kulawa daga gwamnati don tada shugabannin gobe masu nagarta. Yar majalisar wakilai kuma tsohuwar minista ma'aikatar ilimi Aishatu Jibrin Dukku na cikin na kan gaba a ɗaukar nauyin kudirin da ta ce za su jajirce don ya zama cikin kudurorin ƙarshe da shugaba Buhari zai sanya wa hannu.
To amma an samu wanda suka ba da amsa akan cewa in an kafa wannan hukuma ba ta yaran musulmai ba ne kaɗai, tunda an ce za ta kula da yaran da ba sa makaranta ma. An yi ƙoƙarin don a wayar da kan waɗanda suka zo taro a wannan hukuma ta almajirai ce da kuma yaran da ba sa makaranta. Mu muna fata ma insha Allahu ba zai ɗauki lokaci ba saboda muhimmancin wannan kudiri, a gaggauta dukkan wani abin da ya kamata a yi domin a samu shi shugaban ƙasa ya sa hannu. Amma tun da gwamnati ce mai ci za ta miƙa wa gwamnati kuma ta gwamnatin APC, muna ga za a ci gaba insha Allah.
Hajiya Aishatu Jibril Dukku, in kina yawo kina kallon yaran nan ga sunan ko ta ina a kan tituna, a gidajen mai, ya ki yaran?
Wallahi ina ji bacin rai, ina ganin ƙasata da arziki kuma ga 'ya'yanmu ba a kula da su ba. Wasu ƙasashen suna neman 'ya'yan ba su samu ba. Mu kuma Allah ya ba mu 'ya'yan mun gagara kula da su. Su ne fa yara manyan goben da ake faɗa. To idan ba mu ba su ilimin da ya dace ba, muna jawo kanmu tsinuwa ne daga yaran nan.
Tsohon darakta a gwamnatin tarayya Awwal A. Mai Dabino ya ƙarfafa batun dawo da makarantun tsangaya da akan hada da karatun zamani a arewacin Najeriya don hakan ya ceto miliyoyin yara daga wahalar rayuwa da suke shiga don rashin kulawar gwamnati.
Mun gani, mun san muhimmancin abin nan. To ina roƙon shugabanninmu har ma gwamnoni da za su zo nan gaba, dan Allah dan annabi su bawa harkar almajiranci muhimmanci. Makarantar almajirai a faɗaɗa ta, a haɗa ta da ta zamani. Babu wani haufi a cikinta. Ba abin da zai hana karanta allo. Dukkanin mu riƙe allo, dukkanin mu yi karatun allo, dukkanin mun sauke a ɓangaren allo. Kuma ya rage ga shugabanninmu na arewa su ma su ɗauki sau daga nan.
Alƙaluma dai sun nuna akwai yara kimanin miliyan 13 da ke gararan ba arewacin Najeriya kaɗai da ke buƙatar kulawa ta akalla abinci da muhalli mai kyau. Masana sun ce rashin ɗaukar nauyin yaran babbar barazana ce da za ta iya yaye wata al'umma a nan gaba da ba tausayi kuma ba sani ba sabo. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El Hikaya, to yanzu kuma sai labaran wasanni daga bakin Ridwan Abbas a Ghana.
Wasanni a taƙaice.
Ƙungiyar 'yan wasan ƙasar Ghana 'yan ƙasa da shekaru 23 sun samu gurbin yin wasa a gasar cin kofin Afirka na 'yan ƙasa da shekaru 23 bayan da suka yi nasara da ci ɗaya mai zafi a kan ƙasar Algeria. Kuma sun samu halartar babban bako da ya tafi kallon wannan wasa, Chris Hughton, kocin ɗin Black Stars, na cikin 'yan kallo da suka shaidi wasan na Black Meteors, wadda ya yi matukan burgewa. An dai nuna Hughton ya gamsu ainan da irin wasan da yaran suka yi, wadda ya nuna azamansu tare da nuna kwarewa da suke da shi da yasa suka doke Algeria, wacce ba kan wallasa ba ce. Babban kocin ɗin Black Stars ƙasar Ghana ya yi jinjina tare da karrama ɗan wasan tsakiyar Ghana Muhammad Kudus dangane da azama na matashin ɗan wasan, yana mai sifata shi da baiwa ga ƙasar Ghana. Kudus dai ya zama wani abun nuni ga ƙungiyar sa'ad da ya bullo ya ci kwallaye biyu ya taimaka yayin kamfen ɗin Ghana a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2022 a ƙasar Qatar. Duk da cewar bai so makakar bana da sa'a ba a klabin ɗinsa Ajax, Kudus ya zama tauraro a Black Stars ƙarƙashin John Heitinga. Hughton ya yaba da jajircewar Kudus tun ba ma da ya nuna zai iya wasa ko ina aka sanya shi ba. An dakatar da mai tsaron gidan Hearts of Oak daga ƙungiyar a wasa da za su yi da Lions a Premier League ɗin Ghana a ranar Laraba. Dalili dai shine irin shiga da ya yi kamar matsafi gabanin wasansu da Karela United a ranar wasa ta 23, abin da ya yadu a kafofin sada zumunci. Rahotanni sun Nuna cewar za a yi zama da ai don ya amsa wasu tambayoyi game da wannan shiga nashi. A halin dai yanzu Hearts ne ke a matsayi na shidda da maki 35, kuma suna ainihin fatan farfadowa daga kashi ci 3-0 da Karela ta yi musu a wannan karawa. Kungiyar kuma sai Asante Kotoko ta so tattaunawa da tsohon kocin din Hearts of Oak Samuel Boadu akan yiwuwan shugabancin ƙungiyar a matsayin coach. Kungiyar da ita ce jigo wurin cin ligin ɗin ƙasar Ghana ta kore babban kocin ta Zaibu a ranar Litini bayan ta sha kashi da ci 2-0 a kuma sai a ranar Lahadi. Kocin ɗan ƙasar Burkina an yi hannun riga da shi ne bayan jerin munanan sakamako da sun ka dankwasar da Kotoko zuwa matsayi na bakwai a zagaye na 23 na ligin ɗin ƙasar Ghana. Da wannan muka iso ƙarshen labaran wasannin. Radwan Allah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkat. Sunana Fa'imatu Abubakar, ɗaliba a makarantar Ashabul Kahfi Rakim, Kamaru Yawunde Birkiteri. Zan karanta muku Alkur'ani mai girma daidai da ya sawaka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم الزيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولي الألباب. صدق الله العظيم.
Masha Allah, to yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
To a taƙaice, Malama Binta, wakilin hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Mozambique, Samuel Chikwera, ya ce 'yan gudun hijira da ke arcewa daga sassan da yaƙi ya ɗaiɗaita a makwabciyar ƙasar Congo suna ƙara ta'azzara ayyukan jin ƙai a arewacin ƙasar ta Mozambique. Jami'in na Majalisar Ɗinkin Duniya ya faɗawa Muryar Amurka a wata keɓantacciyar zantawa a yau Laraba cewa a yanzu hukumar na buƙatar ƙarin kuɗaɗe domin kula da masu neman mafaka da ke ƙara kwararowa, ƙari ga 'yan gudun hijirar da aka riga aka tsugunar da su da kuma 'yan gudun hijirar da ita kanta Mozambique ɗin take da su. Munanan arangama tsakanin ƙungiyoyin mayaƙan sa kai da dakarun gwamnati a lokaci a lokaci suna tilasta dubban mutane ficewa daga gidajensu a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Shugabar ƙasar Taiwan Tsai Ing-wen ta ce duk wani matsin lamba daga waje ba zai hana tsibirin mai cin gashin kansa yin mu'amala da sauran sassan duniya ba. Tsai ta yi wannan furucin ne yau Laraba jim kaɗan kafin ta tashi a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Taoyuan da ke Taipei domin kai ziyarar aiki a Guatemala da Belize.
Ta faɗawa manema labarai cewa Taiwan tana cikin kwanciyar hankali da ƙwarin gwiwa, yayin da kuma ba za ta iya jurewa ba, amma kuma ba ta takalar faɗa. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya jaddada muhimmancin yaƙi domin kare birnin Bakhmut na da ke gabashin ƙasar. Yana mai shaidawa kamfanin dillancin labarai na Associated Press a jiya Talata cewa galaba akan Ukraine a wannan wurin zai iya haifar da matsin lamba daga al'ummar ƙasa da ƙasa da wasu cikin Ukraine su sasanta da Rasha. Zelensky ya ce Ukraine ba za ta shiga duk wata tattaunawa ta zaman lafiya da Rasha ba har sai dakarun ƙasar ta Rasha sun fice baki ɗaya daga dukkan yankunan ƙasar ta Ukraine. Tun sa'ad da Rashar da ta kaddamar da cikakkiyar mamayar tata a shekarar da ta gabata, ta yi kirarin mamaye yankuna huɗu na Ukraine a wani yunkuri da baki ɗayan babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da shi a zaman ya saba doka. Hukumar tsaron farin kaya ta Azerbaijan ta faɗa a yau Laraba cewa tana gudanar da bincike kan wani harin ta'addanci bayan da aka harbi wani ɗan majalisar dokoki mai tsatsauran ra'ayin ƙin jinin Iran, aka kuma ya raunata shi a gidansa. Hukumar tsaron ta faɗa wata sanarwa cewa an kwantar da ɗan majalisar Fazil Mustapha a asibiti sakamakon raunin da ya samu a kafaɗarsa da cinyar kafarsa sa'ad da aka harbe shi da bindiga a jiya Talata. Sanarwar ta ce duk da yake dai rayuwarsa ba ta cikin wani babban hatsari, amma dai an buɗe wani gagarumin bincike na manyan laifuka domin gano waɗanda suka aikata wannan lamarin. Gwamnatin ƙasar Zimbabwe ta soma tuntuɓa da tattaunawa a faɗin ƙasar dangane da yiwuwar soke hukuncin kisa kan mutanen da aka kama da laifin kisan kai. Gwamnatin ta ce ta rattaba hannu kan yarjejeniyoyi na ƙasa da ƙasa da dama, wanda hakan ya tilasta mata tambayar 'yan ƙasar ko suna son a ci gaba da kisa a zaman hukunci kan mutanen da suka aikata kisan kai ko kuma cin amanar ƙasa. Da alama kuma 'yan ƙasar ta Zimbabwe suna da ra'ayoyi mabambanta kan lamarin bisa tarukan da aka gudanar na jin ra'ayoyin jama'a. Faston Mangezi, wani manomi, yana da ra'ayin cewa babban muhimmin abu shine hana wanda aka samu da laifin kisan kai ci gaba da zama a cikin al'umma, don haka ba sai an yi wahalar kashe shi ba, a dai musu hukunci kawai da zai hana su komawa rayuwa kamar kowa a cikin